نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka faɗa, yau muna safiyar ranar Litini 13 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, daidai da 2 ga watan uku shekara ta 2026. A wannan shine darasinmu na shida a cikin littafin 30 Nassan fi Ahkamis Siyam, tare da yan uwa mata a nan makarantar Alfaruk Islamic Academy da ke unguwar Dosa cikin garin Kaduna. Za mu tashi kuma hukunci na nawa ne? Na'am, na goma sha nawa za tashi? Mun yi alhadi ashar. Na'am, za mu tashi kenan a thani ashar ko? Gaba ta 12 da malam ya kawo a wannan littafi, ya kawo shi ne daga hadisi, yake cewa an Umar bin al-Khattab. Yau manya ke magana. An karɓo daga Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, ya ce, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'imu. Idan kuka ga aqbala lailu min hahuna, ya nuna asalin wato yamma. Idan ya zamto aqbala lailu min hahuna, adbara naharu min hahuna, in kuka dare ya faro ta gabas ya ƙare ta yamma, faqad aftara sa'im, to lokacin buɗe baki na mai azumi yayi. Bi ma'ana ana fara sahur da fitowan, ana gama sahur da fitowan alfijir, ana kuma gamawa da mai faduwar rana. Idan aka ga rana ta faɗi, bi ma'ana an duba iya dubawa ba a ganta ba a yamma, a yanda ku ba za ku iya ganinta ba. Wani lokacin zai iya yiwa ma ba ta faɗa ɗin gaba ɗaya ba, amma ido bai iya ganinta. To daga wannan lokacin ya halasta a yi iftar. Manzala Bilal bin Rabah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa muna tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan umurce mu mu yi buɗe baki, ba mu ganin rana gaba ɗaya ta tafi. Ya ce amma muna ji a ranmu da za mu miƙe daga sirjin dokinmu mu tashi tsaye, zai iya wa mu gama hangota ba ta gama faɗawa ba. Me wannan yake nufi? Yana nufin cewa a rinka gaggauta buɗe baki, kar a rinka jinkiri. Mun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'umma ta ba za ta taɓa gushewa a cikin alkhairi ba matukan tana jinkirta sahur, tana gaggauta buɗe baki. To shine abin da Sayyidina Umar yake nufi. Malam ya ce qauluhu, faɗin Sayyidina Umar da ya ce, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce faqad aftara sa'imu, haƙiƙa lokacin buɗe bakin mai azumi yayi, min haithul hukum, wannan ana magana ta fuskan abin da ya shafi hukunci ne, la min haithul waqi', ba wai da abin da yake a zahiri ake gani ba. Bi ma'ana ba a nufin cewa dole sai kai ka kalli faduwar rana ka tabbatar ka bi diddigi gashi gashi. A lokacin da ta ɓoyu dai aka tabbatar ta ɓoyu da tunanin faɗawanta, to a wannan lokaci ne lokacin kare azumi yayi. Yace li anna sa'ima, domin shi mai azumi, li adabin an yuftira ala ta'amin wa sharab. Wannan ana ma nufin in rana ta faɗi a hukunce lokacin cin abinci yayi, ba wai ana nufin cewa azuminka ya ƙare ba. Ya ce domin shi mai azumi li'adabin an ladabtar da shi an yuftira akan cewan ya yi buɗe baki ala ta'amin da abinci wa sharabin da abin sha. Ba ana nufin cewa ka kuma zauna da yunwa bayan faɗuwar rana ba. A hukunce dai lokacin cin abincinka kai mai azumi yayi, lokacin ajiye azuminka yayi. Don haka kiran shine ka nemi abin da za ka ci kai buɗe baki da shi. Na farkon ka samu dama ka yi da ɗanyen dabino, ko in ba ɗanyen dabino busasshe, in ba busasshen dabino ruwa.
In babu ruwa, duk wani abu da yake ɗanye wuta bai taɓa shi ba. In bai samu ba, shi kenan, duk abin da Allah ya sauwaƙe a yi buɗe baki da shi. Amma dai a yanda kuka ji su na haka matsayinsu yake. Malai ce la yakfi gurubu shamsu wa huwa muftiru, baya wadatarwa kawai faduwar rana ya zamto shine buɗe bakin mutum. La menene? La zala huwa sa'imun, matuƙar dai yana nan yana cikin azumi. La zala huwa sa'im, matuƙar shi mai azumi ne, to dai har yanzu bai buɗe baki ba. Lakin hunal maqsud, sai dai a wannan hadisi abin da ake nufi fihi a cikin wannan hadisi min haythul hukum, ana magana ne a fuskan hukunci. Da rana ta faɗi, a hukunce lokacin ci abincinka yayi. Ya juzu lahu, ya halasta ga mai azumi, an yuftira, da ya ajiye azumin ya ci abinci, idan gharabati shams, idan rana ta faɗi ta ɓuya. Bal yustahabbu lahu, kai ba haka ba ma, an so ga mai azumi, bi ma'ana sunna ne ga mai azumi, at-ta'jil, ya gaggauta, idan gharabati shams, idan rana ta faɗi. Arafna ma'ana, mun gane ma'anan wannan cewa duk mai azumi ana so ya gaggauta buɗe baki, saboda mun gane ma'anan wannan, bi ma'ana mun sa akwai hadisi akan haka. Li'anna dukhula waqtil iftari, domin lallai shigan lokacin buɗe baki, alfitr shine mutum ya buɗe baki, bi gurubi shamsi, a lokacin da rana ta faɗi. La yu'akhiru al-insan, ba a so mutum ya jinkirta al-iftar, yin buɗe baki, idan gharabati shams, matuƙar rana ta faɗi, hatta law ta'akhkhara adhan al-maghrib, ko da kuwa an jinkirta kiran sallar magariba. Kun fahimta? Matuƙa an san rana ta faɗi ko ladan bai kira ba, ya halasta a ci abinci ko da an yi jinkirin kiran magariba. Huna taqyidun nabi sallallahu alaihi wasallam, anan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taƙaita iftaru sa'im, cewa mai azumi ya buɗe baki bi ghurubi shams, matuƙar rana ta faɗi. Lam yadhkuru al-adhan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin ba mu ji ya ambaci kiran sallah ba, fil hadith, a cikin hadisin, cewa kawai idza aqbalu al-layl min hahuna, matuƙar dare ya fuskanto ta nan ta yamma, wa adbara shamsu min hahuna, rana ta bada baya daga gabas. Dare ya fuskanto ta yamma, rana ta bada baya daga gabas, kaga ai faduwar ranan kenan. Alhadith, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin. Dan haka nan yayi wannan ne, ya faɗa mana wannan ne saboda yu'ajjilul iftar, ana so mutum ya gaggauta yin buɗe baki. Wa dalla fi'lahu sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikace aikinsa yayi nuni da haka. Ba da amrihi ala zalika fi sahih, bayan yayi umarni da yin hakan, an samu yayi aikace, bayan kuma yayi umarni, an samu wannan aikin nashi da umarnin fi sahih, a cikin ingantaccen hadisi. An samu hadisi ingantacce ya gaggauta buɗe bakin, ya kuma mene, ya kuma yi umarni da a gaggauta buɗe baki. A wani wuri yake cewa kai ko da ganye ne na bishiya ka samu ka tauna a bakinka, ka tabbatar wani abu ya shiga bakinka, cewa ka yi iftar. Ina fata an fahimci wannan. To shine abin da wannan hadithin asalin wato yake nufi. Da haka kaga wanda suke ladanai, abin da ya dace shine lokacin na yi sai a kira sallah. In yaso ana iya ba da 'yan mintuna na mutane su ɗan ci abinci kafin a shiga sallah, musamman ga waɗanda suke maza ne. Yanzu mun gane wannan hukuncin na 12 shine gaggauta yin buɗe baki da kuma gane lokacin da buɗe baki ke farawa. To sai a thalithu ashara, sai na 13. An Anas bin Malik, an karɓo hadithi daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce. Kun ga hadisin da muka gama game da buɗe baki ne ko? Malamin na iya tsara littafi. Sai yanzu kuma ya kawo hadisin sahur. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tasaharu, ku rinka cin abincin sahur, kar ku rinka yin ɗore. Me yasa? Ya ce fa inna fi sahuri baraka, domin a cikin yin sahur akwai albarka, a cikin abincin sahur akwai albarka. Wannan hadithi ne wanda Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito, kamar yadda Malam ya rubuta a ƙasa. Sai yake cewa amrun bil istihbab, wannan umarni ne aka yi a matsayin mustahabi, bi ma'ana sunna ne yin sahur. Bil ittifaq, wannan kuma a bisa haɗuwan malamai gaba ɗaya sun yadda yin sahur sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a san musulmi ya rinka yin azumi bai sahur ba. Qala ulama, malaman hadisi suka ce faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce as-sahur Shi abincin sahur da kuke gani, barakatun fihi, akwai albarka a cikinsa. Menene albarka? Shine alkhairi mai yawa. Alkhairi mai yawa, wannan alkhairin ya iya zama lada ake nufi, ya iya zama cewa daraja ake nufi, ya iya zama koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai kai ka gidan aljanna. Mutaba'atun lisunnati, wannan yin sahur din biyayya ne ga sunna. Duk ko wanda ya biyayya ga sunna, ina ne makomansa? Aljanna. An fahimta ko? Wanda ya riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a gidan duniya zai zauna lafiya da kwanciyar hankali. To na farko albarkan da ke sahur suka ce shine albarka na farko shine kayi biyayya ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai albarka na biyu shine wa taqwi alal ibada, zai karfafe ka wurin yin bauta. Zai karfafe ka wurin yin bauta. Duk da wasu za su ce su in sun ci abinci yakan ba su azumi kan ba su wahala, sukan ji yunwa. To ka tambayi likitoci, akwai dai nau'in abincin da in ka ci ba lallai ka ji yunwa yadda kake tunani ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani lokaci ya danganta ga irin abincin da ka ci ne. Akwai kila abincin da in ka ci ma 8:30 ka fara jin cikinka kaman ba labari. Akwai abincin da in ka ci kuma zai iya kai ka har lokaci mai tsayi. Likitoci za su iya gaya maka ire-iren, ba ma likitoci ba, ko masu dafa abinci sun san irin waɗannan abincin masu riƙe ciki kuma ba tare da sun sa an ji kishi mai tarin yawa ba. Kuma ba lallai ne abinci ne mai tsada kamar yadda kila zai zo a tunanin wani ba, cewa ai abincin to ina talaka ina shi. Wani abu mai sauƙi ne shi. Dan na ga hatta wanda ke magana akan mai sunan shi kokumba, in mutum zai sahur ya zamto daga cikin abin da ya ci akwai kokumba a ciki. Sun faɗi fa'idoji mai yawa da yake taimakawa a cikin abincin sahur ɗin mutum. To kokumba ko kaga har talaka zai iya cin shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To saboda haka ne yana da buƙatan wannan. Sannan a ma'ana dai sahur yana taimaka ma mutum ya samu ƙarfi wurin bautan Allah. Wa fihi mukhalafatu li ahli kitab. Sannan yin sahur akwai saba ma kiristoci da Yahudawa a ciki, su ne ahlul kitab. Duk wanda ke sahur ya nuna tsantsan musulmi ne shi, bai koyi da Yahudawa ko kiristoci ba. Kun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ya ce khaliful yahud, ko ku saba ma Yahudawa a duk abin da suke. To su ba sa yin sahur. Yanzu ke kya so a ce kuma kin yi kama da su Cinyere da su Elizabeth? A ina? Ke Aisha ce, ke Maryam ce, ke Khadija ce, ke Hafsa ce, ko? Eh, sunayenki sunayen iyayen muminai ne. Saboda haka ba za ki koyi da wanda suke ba musulmai ba. Alladhina idza samu, dan su sun kasance idan suka yi azumi, la yatasahharun, ba sa yi sahur sanda za su yi azumin. Amma ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma kun ga al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yatasahharuna, wallahi muna yin sahur. Bal kai ba ma wai sahur kadai ba, yu'akhiruna sahur, suna jinkirta sahur har sai gabda alfijir zai fito, saboda a tabbatar da sun dace da wancan sunna. La yaturku sahur, ba sa barin sahur, bal yu'akhiru sahur. Mumini wanda yake al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jinkirta sahur ne ma ila ma qabla al-fajr, har zuwa ga kafin fitowar alfijir da kamar minti 10 haka ko makamantansu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daina sahur daidai gwargwadon lokacin da zaka iya karanta ƙananan ayoyi guda 40, kamar ka karanta Suratin Naba'i. Kaga minti 10 ko zai ishe ka iya karanta Suratin Naba'i, karatun da babu jan kafa babu gudu a ciki. Ina fata mun fahimci wannan. Ya tasahharuna fihi, sukan yi sahur a gab da fitowar alfijir, mutaba'atan lissunna, saboda su riko biyayya ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Arrabi'u ashar, sai na 14. Malai ce qala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu a can mun ji lokacin buɗe baki, mun ji lokacin da aka ce mu yi sahur. To yanzu malam zai kawo cewa shi azumi ba ibadan da ake so kawai kai kaɗai za ka samu ladan ba ne. Sanda kake azumi ana so ya zamto al'umman duniya ma sun san cewa kana azumi. Ta ina? Ta hanyar amfanar da su da wani alkhairi da zai zo daga wurinka, wanda za su ji cewa kai rahama ne kuma addinin ka ma rahama ne a gare su, wanda wannan zai iya sa har wanda ba musulmi ba ya musulunta. To shine malam zai kawo aikin da ake so ya zamto wancan ibadan kasir ce, yin sahur kai ya shafa, yin iftar kai ya shafa. To yanzu zai magana akan kuma ciyar da mai azumi. Kaga ashe zai iya wa a Ramadanan nan, yanzu akwai wanda a Ramadanan nan fa a kullum sai sun yi azumi 1000. A kullum sai sun yi azumi 1000. Kuna tunanin ya aka yi haka ko?
Shine suna ciyar da masu azumi mutum 1000. Duk wanda ka ciyar da shi kana da ladan azumin shi. Shi yasa in za ka ciyar ɗin, kai ƙoƙari ka fuskanci, ka kirdaji mutane biyu. Na farko wanda ke cikin matsatsi, na biyu shine ko ba a matsatsi yake ba, ka nemi mumini mai tsoron Allah ka ciyar da shi. Annabi sallallahu alaihi ya ce la ya'kul ta'amaka illa taqi, kar ka bari wani ya ci maka abinci sai mai tsoron Allah. Wala tusahib illa mu'min, kuma kar ka zauna da kowa matsayin abokinka sai mumini mai imani. Jama'a, kun fahimci wannan? To kun ga wannan, a wannan gaban za mu tsaya mai addu'a ta musamman ga gwamnatin jihar Kano. Wannan ya sunan gwamnan jihar Kano? Abba, Abba ko gida gida. Wannan bawan Allah, a wannan gaban kan muna roƙon Allah ya mishi albarka, Allah ya saka masa da gidan aljanna. Malam, a rana ina ga akalla mutum 5,000 gwamnatin jihar Kano ke ciyarwa, na gani da idona. Mu kuma ga kunan Kaduna 'yan bariki sai uban hamma. A tara ku a baku wani buhun da la yusmin wala yughni min ju. Ga inda ake abu can da gaske malam. Wani bikin sai a makwabta. Ka gani, in an ji haushi a fara daga gobe. Mu kan ba mu ga komai a jihar mu ba sai turanci, sai uban turanci. Ha, Allah ya tsare. To ka ciyar da mai azumi, organization ne, gwamnati ne, individual ne, Allah yana so. Mu a ka'idan mu duk wanda ya alkhairi muna faɗi, duk wanda ya alkhairi muna faɗa, ko muna masa fata alkhairi, ko da ko ba mu da ra'ayin shi, in dai alkhairi ya za mu faɗi alkhairi, kuma sai mun roƙi Allah ya saka mishi da alkhairi. Ina fata an fahimci wannan. To wannan aiki na uku, ana so ka alkhairin kan kana azumi kar ya takaito akan kai tafi wurin wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man fattara sa'iman, duk wanda ya ciyar da mai azumi ya bashi abincin buɗe baki, kana lahu mithlu ajrihi, za a ɗibi ladan shi wani azumin irin ladan shi, duk ladan da ya samu. In ranan ma ya sauka, kana da ladan sauka. Idan a ranan ya karanta suratul baqara, kana da ladan suratul baqara. Ghaira annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay'a, ba kuma tare da shi mai azumin an cire masa komai a ladan shi ba. Nashi na nan das cap cap, kai ma kuma za a baka kamansa. Mai abun ne ke magana shine Allah. Ya isa ya ba da komai kuma kowa ya samu, har ma ya ragu a kasa kararwa. Ma indakum yanfad wa ma indallahi baqin. Saboda haka masu ciyar da masu azumi a ƙara himma, kar a gajiya. Na'am, ko masu ƙarfin raba, ai jiya wani bai je ba, da wani ya ji kwari za mu shiga da uban wahala sai ya gudu, ya ce bai da lafiya, kuma in ya matsa an faɗi sunan shi. Muna abincin masu azumi duk rana akalla mutum 300 da wani abu. To akwai wani anan yana nan dan bayan fage, shi ne da yake so ya kutse. Masu ƙarfin rabawa fa suna da lada, amma wanda jiya ya gudu ya tafi inda ba mu san inda ya tafi ba, ya rage nashi. Dan wani jiya ya doje, da ya ji za mu shiga can inda da ƙyar mota ke tsallakawa, sai na waiga na gari ba rijalu. Allah ya sa ba jiya aka raba aljannan ba wani bai nan. A to kuma mutum ya matsa min in ci gaba. To masu ƙarfin rabawan su ma Allah ya ba su ladan, in Allah da suna da ladan kamar na masu ciyarwan. Ɗan rainin wayo bai ji Allah shirye ka. A cikin wannan hadisi ma ce fihi amrun bi tafsiri sa'imin. Yan uwa, a hadisin nan an umurce mu da mu ciyar da masu azumi, amru istihbabin. To baka tambayi kuma masu kawo kula fa, ba na fa, amma ai ya manta, kaga kan shi ya so. Kuma shekaran jiya an kawo da lafiyayyen kula makarantar nan, sai da kunnun kowa ya motsi. Haka ne ko? To shikenan, me kula ita man Allah da tana aljanna. Allah shirya mata zuriyanta, ya ba ta lafiya da tsawon kwana, da mai ninya ma wanda bai sami ba, duk mu haɗa aljanna. Ita aljannan nan daɗinta ta isa kowa. Ka gani, shi yasa nake so in shiga sannan ku biyo ni, dan in kun zo zan fi iya muku bayani. Ko ba haka bane, Malama Adama? Ba haka bane? Haka ne. In shiga gaba kawai, in na ce ku taho jama'a, eh ta samu. Allah sarki, aljanna mai masoya, Allah ka bamu. To an umarce mu da mu ciyar da masu azumi, umarni na sunna, bi taftiri sa'imin, ta hanyar mu ciyar da masu azumin nan. Wa qad thabata fadlul jud, haƙiƙa ya tabbata falalan yin kyauta, fi ahadith, a cikin hadisai masu yawa.
Fa hadha alhadith, wannan hadisi shi ma da muka karanta na cewa man fatara sa'iman, duk wanda ya ciyar da mai azumi ya bashi abincin buɗe baki, fihi bayanu fadlu taftir sa'im, a cikin sa akwai bayanin falalan ciyar da mai azumi a bashi buɗe baki. Wallahi na ga wani abu a Saudiya, na tabbatar duk wanda ke zuwa umara azumi, wanda ya taɓa zuwa umara azumi, ban san yanzu ba dan na ɗan kwana biyu ban je ba, amma a lokacin da na sani, teacher, muallim, mutum ne zai zo da buɗe bakinsa saboda abincin akwai available, sai ya kira ka ya ce dan Allah ka je, duk in ka kawo mutum ɗaya zo ya ci abincin zai baka riyal 5, riyal 10, riyal 20. Kai agent ne na ka kawo wanda zai ci abincin shi, kai ya biya ka. Kana tafiya wallahi ga wani na wuri na, wani na wuri na, yadda kaga conductors a nan suna janye fasinja ya hau motansu, wallahi haka mutum zai zo ya kai ka, yana zuwa sai ya gaya min mai abincin, wannan fasinja da ne zai ci abinci. Wallahi na wannan Saudi, mai zuwa Saudi ya san wannan maganar nawa, ai a sarari yake, ga media nan da yawa, na san masu gani za su yi shaida na. Sai ka zo sai a biya. Na ce wannan da a Najeriya yake da ya gane kuran shi, da bokiti wani zai tafi masallacin ya ci, ya ci, ya ci, ya loda, ya loda, har da abin da ba zai ci ba sai ya ɗiba sai ya tafi da shi. To haka suke su, mu ma haka ya kamata mu zama, duk da su ma yanzu abin ya canza, musamman daga COVID-19 ɗin nan, bayan corona da yawan masu kuɗin su gaskiya sun kare, abin ya shafi duniya sosai. Amma na san kafin COVID lallai na san da wannan wuraren 2016, 2017 har zuwa 18, a yanzu dai ban sani ba. Allah ya taimake mu. In Allah da mu ma yana ga za mu zo mu rinka yin kwamitin iftar kafin Ramadan. Shi kwamitin da za mu yi kawai ba dole sai kuɗi za a kawo ba, za mu rinka haɗa kawai abincin ne a hankali. Amma fa makarantar nan ne za ta zama santan ko kuwa, tunda aka ga aljannan daga na ake so a tafi. Yawwa, kawai ta ce mai gida na ce ba za mu ba, kawai ki kawo a sunan a yi. Na ga wani iftar shi ma da aka yi na yawo a media. Duk muna faɗan wannan ne saboda jama'a na cikin yunwa, jama'a na cikin rashi, a taimaka. Wasu da suka zo kawai ga tukuban dabino, ga na apple, ga na ruwa, na san ku gani a media da yawa. An ƙirga adadin ana tsaye, in ka je ka ɗauki leda ka zagayo ka ɗiba ka wuce, wani ma ya zo ya haka za a ta yi serve yourself, za a yi ta wucewa. Kuma an sun fi kawo gajiyayyu da tsofaffi, su na fi yawan gani. To kaga wannan ba mu san su ba, ba mu san tuwaye ba, gani muka yi, amma muna tawassuli da azumin da ke bakin mu, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka sa aljanna ne makomansu, Allah ka ba mu dukiyar da za mu fiye da abin da suka yi. Ku zo mu ji. To shine sai annabi sallallahu alaihi yake cewa ya tabbata a cikin hadisai masu yawa duk wanda ya ce da mai azumi yana da ladansa. Fihi bayanu fadlu taftir sa'im, a cikin sa mun fahimci falalan ciyar da mai azumi, kana lahu ajruhu, cewa in ka ciyar da mai azumi to kana da ladan shi. Man fatara sa'imun, duk wanda ya ciyar da mai azumi wahidun guda ɗaya, kana lahu mithlu ajrihi ajr hadha sa'im, yana da lada kwatankwacin ladan wannan mai azumin. Thumma ajru sa'imi inda Allahi ma'lum, sannan ai dukkan mu mun san cewa ladan azumi a wurin Allah sananne ne. Menene sanannen? Ba wanda ya san ladan shi sai abin da Allah ya bashi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce azumi nawa ne, ni zan biya. To sakamakon biyan ko aljanna ce. Fa idza fatarta hadha sa'im, idan ka ciyar da wannan mai azumi, kana laka mithlu ajrihi, zai kasance kana da kwatankwacin ladansa. Fama baluka, me kake tsammani, idza fatarta akthara min sa'imin, idan aka ce yau wanda ka ciyar ya fi mai azumi ɗaya, ka ciyar da fiye da mutum ɗaya, fa hadha ajrun azimin, kai malam ka samu lada mai yawa in dai mai azumi ya ci a wurinka. An ƙara ɗaya ya zama na yi rabi insha Allah. Alkhamis ashir, sai da 15, an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullah dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su. Yukhbiruna, yana ba mu labari, ƙala yake ya ce, ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nimra'atin min al-ansar, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce ma wata mata daga cikin matan Madina, idza kana Ramadan, idan kika tabbatar watan Ramadana ya shiga, fa'tamiri, to ki ƙoƙari ki umara fihi a cikin watan. Fa inna umaratan fihi, domin duk wanda ya umara a watan Ramadan, ta'julu hajjatan, za a bashi lada daidai da wanda ya aikin hajji. Ya Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, Allah ka ba mu don tsarkin sunayenka. Hadha fadlun azimun, lallai wannan falala ce mai girma.
Hadha hadithun muttafaqun alaihi fi sahihain. Kuma wannan hadisi fa Imam Bukhari da Muslim sun tarayya a cikinsa a cikin ingantattun littattafansu. Falyubadir muslim, dan haka musulmi ya gaggawa li ada'il umara, wurin ganin ya sauke umara, fi shahar siyam, a cikin watan da ake azumi, wato watan Ramadan. Fa innaha, domin yin umara a cikin wannan wata, ta'jilu hajjatan, ta'jilu hajjatan ko hajjatan, tana daidai da hajji. Ai abun nufi ajru hajji shine mutum zai samu lada daidai da ladan wanda ya aikin hajji. Fadlun azimun, yan uwa, wannan falala ne mai girma, la ya futu, kakka bari ya wuce ka. Shi malam da yake daga can yake dan motsawa zai kawai ya wuce ko mu kuma daga nan sai mu ce Allah ka ba mu yanda za mu, insha Allah. To yana ganin mun raba littafi biyu, da alaman dai sai mun dan ƙara sauri ko saboda yanayin abin nan. Insha Allah gobe dai dama ai ranar mu ce kadai. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya fe mana. Sai mu gargada mu kurmin mashi kuma insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.